A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Karatun Ramli mataki na 9. A wannan karatu insha Allahu za mu tattauna akan taurari da jihohinsu. Jihohin kowane tauraro, ma'ana fuska da shiya da ɓangaren da yake a sassanin duniya. Akwai taurari waɗanda suke a 'yan gabas ne, akwai 'yan yamma, akwai 'yan kudu, akwai kuma 'yan arewa. To yana da kyau a san waɗannan saboda idan an zo neman abu a ramli an tambaye ka kana malamin ramli, ɓarawo ne ina yayi, ko kuma wanne yayi wani wata aika aika ana son a san ɓangaren da ya dan a bi shi, ko kuma wani abu ne ya ɓata ana son a san jihar da yayi. To ta wannan ɓangare ake gane ɓangaren da abu ya tafi ko ɓangaren da abu yayi, wanda in Allah ya sa aka bi wannan abun za a same shi. Ko abu ne za a je nema ana son a bada sa'a ɓangaren inda ya kamata a bi, to sai mutum ya san jihohin taurari. To a nan idan tauraron da ya nuna masa abun zai ga jihar da yayi, to sai ya faɗa ya ce gabas ko yamma ko kudu ko arewa. To insha Allahu ga su nan kamar haka za mu fara karatu kan taurarin jihohi, ma'ana ɓangarori kusurwoyi na duniya. Akwai taurari waɗanda suke 'yan gabas guda 4 ne, akwai taurari 'yan yamma su ma guda 4 ne, akwai taurari 'yan kudu su ma guda 4 ne, sannan akwai taurari 'yan arewa su ma guda 4 ne. To kaga muka haɗe huɗu huɗu so huɗu kaga zai ba mu 16 kenan. To kaga taurarinmu na ramli sun ƙare. Sannan su wannan taurari bisa hanya mafi sauƙi wajen gane su ba wata wahala ba ce. Duk wani tauraro nari to a ɓangaren gabas yake, kamar yadda muka sani a jihohi gabas nan ne nari, saboda ta nan za ka ji zafi da huci na rana. Sannan yamma kuma nan ne hawa'i, kusan duk iska za ka ji ta nan take kaɗowa. Kuma in rana ta tafi nan za ka ji ta yi sanyi, la'asar ta kawo kai, yamma ta yi, magariba ta yi, za ka ji sanyi, iska tana bugawa daga yamma. Sannan kudu kowa ya san nan ne gidan ruwa, ko a jiha in ka kalla za ka kudu ya fi mu, sun fi mu ruwa na sama, da abin da ya shafi ruwa na koguna da tekuna da ocean ocean. To saboda haka akwai taurari 'yan nan. Sannan akwai ɓangaren arewa, to za a ga nan kuma yashi ne, nan ne irin su Nijar abin da ya gaba, za a ga nan kuma Sahara ce, akwai ɗan kamfan ruwa a gurin. To haka su ma taurari akwai 'yan gabas, akwai 'yan yamma, akwai 'yan kudu, akwai 'yan arewa. Duk taurari waɗanda suke suna da ɗabi'ar wuta to gabas a nan suke, saboda nan ne nari. Sannan duk taurari masu ɗabi'ar iska hawa'i kenan, su kuma suna ɓangaren yamma, saboda nan ne hawa'i a jiha. Sannan duk taurari waɗanda suke ma'i masu ɗabi'ar ruwa to suna ɓangaren kudu, saboda kudu nan ne gidan ruwa. Sannan duk taurari waɗanda suke suna da ɗabi'ar iska a ƙasa to su kuma suna arewa, saboda nan ne ɓangaren ƙasa. To wannan kenan, haka jihohin taurarin suke. Daga cikin taurarinmu wanda suke 'yan gabas kuma nari su ne a haɗamun. Taurarin a haɗamun, Rahika, Nasara, Kharija, Kausaji, Jama'a. To wannan taurari guda 4 ga su nan 'yan gabas ne, suna gabas, ana ce musu a haɗamun, ma'ana huruf ne na nariya, harafan nari ne a ha ɗa mun, duka waɗannan narin hurufai ne. Saboda haka taurarin su suma an ba su wannan huruf. Rahika tana da alif, Kharija tana da ha babba, Kausaji na da ɗa'un, Jama'a tana da mimu, sai ake ce musu a haɗamun. Kaga Rahika kenan, Nasara, Kharija, Kausaji, Jama'a. To wannan taurari guda 4 na raye ne, kuma jihar su shine gabas, saboda nan ne gidan wuta. Sai yamma, taurarin da suke 'yan yamma su ne duk wani tauraro hawa'i, to su ake kira jazkasun. Jazkasun shine jimun, zayun, kafun, sinun. To wannan huruf ɗin jimun, zayun, kafun, sinun harafai ne wanda suke hawa'i a ɗabi'a, saboda haka su ma jihar su yamma. To sai aka ba su taurarin ramli. Jimun ita ce humra, zayun ita ce a rayya, sai kafin shine ƙali dakili, sai kuma sinun shine ijtima'i. Saboda haka jaskasun su ne taurari ƙwaya 4 'yan yamma kuma hawa'ai, saboda haka su ne suna ɓangaren yamma. Sannan sai ɓangaren kudu, taurarin da suke nan ana kiran su dahla'un, ma'ana taurari waɗanda suke ma'i. Dalun da ha'un da lamun da ainun waɗannan huruf ne wanda suke ma'i. Sai aka ba su taurarin ramli guda 4, Dalun aka bata bayara, ha'un aka bata sa'ili, lamun aka bata qabala kharija, ainun aka bata dariki. To ana ce musu dahla'un, su ne ɓangaren kudu, ma'ana ɓangaren ruwa kenan. Ko abu ne ya ɓata aka ga wannan ɗaya daga wannan taurari, bayara, sa'ili ko qabala kharija ko dariki, to abun kudu yayi, ko kuma kudu za a yi a riski abin da ake nema. Sai taurari waɗanda suke turabi masu ɗabi'ar ƙasa kenan, kuma jihar su shine ɓangaren ƙasa, saboda haka arewa kenan. Sai taurarin arewa su ne bawayanun, bawayanun, ba'un, wawun, ya'un, nunun, su ne huruf turabi. Saboda haka sai aka ba su taurari guda huɗu. Ba'un aka ba ta inkis, wawun aka ba su na nasara dakhila, ya'un aka ba ta naqiya, nunun aka ba shi iskafi. Saboda haka wannan taurari ƙwaya huɗu su ne ɓangaren arewa: iskafi, nasara dakila, naqiya, a inkis. Wannan taurari guda huɗu ga su nan bawayanun, su ne taurari wanda suke 'yan kudu. To wannan a taƙaice kenan. Waɗannan su ne taurari da jihohinsu: huɗu gabas, huɗu yamma, huɗu kudu, huɗu arewa. 'Yan gabas Kausaji, nasara kharija, rahika, jama'a. 'Yan yamma su ne jaskasun can a haɗamun. Jaskasun su ne humra, rayya, ƙali, dakili, ijtima'i. Sai bawayanun su ne inkis, nasara dakila, naqiya, iskafi. Sai da hala'un su ne ma'i kuma bayara, sa'ili, gabala, kharija, ɗariki. Kuna sauraron wannan karatu daga Alhisab TV. Idan kai ɗalibi ne na farko wanda bai jima da shigowa ba kuma bai subscribing ba, to yana da kyau mutum ya subscribing, ya dinga mana liking kuma na waɗannan karatuttuka, yana sharing ɗinsu ga 'yan uwa domin su ƙaru, su fa'idantu, ilimin ya nisa kuma ya faɗi. To muna tare da ku a koda yaushe, ku kasance da mu don samun shirye-shiryenmu akan ilimomin hisabi da abin da ya danganci ramli da falaki da hai'a da aufaku da kuma asraru. Insha Allah duk za mu dinga sako su daga wannan kafa, daga Alhisab TV, daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalam.